الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهك السلام عليكم ورحمة الله. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan marece na Litinin 9 ga watan Sha'aban a shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai 19 ga watan biyu a shekara ta 2024 miladiya. A wannan unguwa mai albarka, unguwar Rimin Auzunawa, Fegi Kwatas, haka ne? Kuma a ƙaramar hukumar Ungogo ta cikin jihar Kano ta Dabaci gari. Wanda mun haɗu ne kamar yadda sanarwa ta gabata don taya murna da kuma buɗewa na masallaci da ɗaya daga cikin 'yan uwanmu Allah ya azurta shi da ginawa. Wanda masallacin shine wanda yake amsa sunan kamar yadda aka bani a rubuce, Sheikh Lawan Abubakar Shu'aib. To sannan wanda ya gina masallaci shine Alhaji ko Malam Gaddafi Uba. To muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa wannan masallaci ya zamo gida daga cikin gidajen aljanna ga wanda ya gina shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, duk wanda ya gina wa Allah masallaci ko daidai da sheƙar tsuntsu ne, to shi kuma Allah zai gina masa gida a aljanna. To muna fatan Allah madaukakin sarki dan tsarkin zatinsa da rahamarsa da jin kansa ya cika alƙawarinsa kamar yadda shi mai cika alƙawari ne ga wannan bawa nasa. Dukkanin al'ummar musulmi suna tarayya kuma suna da haƙƙi a cikin masallaci. Shi yasa a matakin farko shi masallaci ana gina shi ne ga Allah. Shi kuma kayan Allah to musulmi baki ɗaya su ne wakilan Allah a kansa. Ubangiji saboda girmama masallaci yake jingina masallaci zuwa gare shi. Allah madaukakin sarki ya ce wa annal masajida lillahi, ku sani masallatayya na Allah ne. Hikimar cewa na Allah ne dan azabarar da mutane wajen ginawa. Mutum matuƙar yana da imani kuma yana da dama da sukuni, to zai so a ce gashi ya gina wa Allah ɗaki ko gida. An gane ko? To sannan hikima ta biyu na cewa masallaci na Allah ne dan a mutunta shi, a girmama shi. Mutum matuƙar yana da imani, yana da hankali da tunani, ba zai so a ce ya wulaƙanta abin Allah ba. Shi yasa duk abin da Allah yake so a girmama sai ya jingina wa kansa shi. Kamar taguwar Annabi Salihu, faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Manzon Allah shine Annabi Salihu ya ce da Samudawa, naqatallahi, wannan taguwar Allah ce, abin da ake so ku mutunta ta. Shi yasa a wata ayar ma, hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillahi wala tamassuha bisu fayakhudhukum azabun qarib. Yace wannan da kuke gani taguwar Allah ce, ku ƙyale ta ta ci daga ƙasar Allah, kada ku nufe ta da mummunan abu. In kuka yi haka to azaba makusanciya za ta kama ku. Da haka wannan yana daga cikin hikimar a ce abu kaza na Allah ne dan ka mutunta, ka girmama, kada ka tozartar, kada ka wulakantar. Duk abin da yake na Allah ne in ka mutunta shi to Allah zai baka lada. Duk abin da yake na Allah ne in ka tozarta shi to Allah ba zai ƙyale ka ba. Shi yasa masallaci waje ne na a mutunta, waje ne na a girmama, waje ne na a karrama. Fi buyutin azina Allahu an turfa'a.
Ɗakunan da Allah ya umarni da a girmama su, a mutunta su. Wa yuzkara fi hasmu, a rinka ambatan sunansa a ciki. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Nana Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. Tace amara annabiyyu sallallahu alaihi wasallama bi bina'il masajid fi duri. Annabi yayi umarni da a gina masallatai a tsakiyar gidajen zama. Ga gida ga gida kuma ga masallaci. Wa an tutayyab, kuma a rinka fesa musu turare. Wa tunazzab, kuma a rinka tsaftace su. Shi yasa wata rana wata mata ita ce mai sharan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum Annabi yana kula da ita. Za ta zo ta share masallaci, ta fesa masa turare, ta wanke banɗakuna, ta yi kaza, ta yi kaza. Annabi yana lura da ita. Su sahabbai sai suka ɗauka kamar Annabi ma bai san da wannan matar ba, bai ma lura da ita ba. Kwana ɗaya biyu sai matar ba ta zuwa masallaci. Sai Annabi ya tambayi sahabbai, ina matan nan mai share mana masallaci? Sai suka yi mamaki, ashe Annabi ya san da ita, ashe yana kula. Sai suka ce ai ba ta da lafiya ne. Sai Annabi ya ce ku kai ni in je in duba ta. Aka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya duba ta. Da ya fito daga gidanta sai yake cewa da sahabban da suke tare da shi, idan ta rasu ku sanar da ni, ni zan mata sallah. Allah cikin hikimarsa kuwa a daren bayan Annabi ya shiga gida ya rufe ƙofa sai ta rasu. Sai aka zo aka gaya wa sahabbai cewa matan nan fa ta rasu. Su kuma sai suka ga dare ya riga yayi, Annabi har ya rufe ƙofa, bai kamata ba a fito da shi dan wannan matar. Sai suka je suka sallace ta suka binne ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da asuba ta ya fito sallar asuba, ana idar da sallar asuba sai ya tambaye su ya halin matan nan, sai suka ce ai ta rasu. Sai ce kuma je in mata sallah, suka ce ai har mun riga mun binne ta. Yace me yasa ba ku gaya mun ba? Suka ce mun ga dare yayi, bai kamata mu fito da kai cikin wannan daren ba. Sai ce to ku kai ni kabarinta. Aka kai shi kabarinta ya je mata sallah. Daga nan ne aka samo yin sallah a kabari, ko da an riga an yi wa mutum sallah kuma ana iya bin sa kabarin aje a sake sallatar kabarin idan ya zama mutum ne mai wata daraja ta musamman. Domin manzo Allah yayi haka ne dan ya nuna matar tana da daraja ta musamman. An mata sallah amma ya sake binta kabarinta ya sake mata sallah. To sai mu duba mu gani me ya saman mata da wannan darajar. Sharan masallaci, kula da masallaci, tsaftace masallaci. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Bukhari, ya ce Allah ya nuna min ladaddakin al'ummata, in kai aiki kaza ga ladanka, in kai aiki kaza ga ladanka. Yace hatta tsinken da zaka gani a masallaci ka ɗauke shi ma an nuna min ladansa. Ma'ana yanzu kana zaune kawai kaga tsinke a masallaci ka ɗauke, ko wani ɗan zare ka ɗauke, lada ne. To abin da wannan zai nuna mana ya ƴan uwa, idan duk waɗannan abubuwan an yi su ana samun lada, to kishiyar su fa zunubi ake samu. In share masallaci lada ne, to ɓata masallaci kuma fa zunubi ne. In kula da kayan masallaci lada ne, to lalata kayan masallaci fa zunubi ne. In mutunta masallaci lada ne, to wulaƙanta masallaci fa zunubi ne. To wannan shine abin da ya kamata mu lura da kyau. Allah madaukakin sarki da kansa yayi shaida ga masu gina masallaci da cewa lallai masu tsoron sa ne. Yana daga cikin alamar da ake gane tsoron Allah a zahiri, gina masallaci. Yana daga cikin alamar da ake gane tauhidi ya kankama a zuciyar mutum, kadaita Allah, ƙoƙarin samar da inda za a kafa tauhidi shine masallaci. Saboda muhimmancin masallaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je Madina yana bako, an koro shi daga garin su da iyalansa da kowa fa ba su da gidan zama, amma Annabi bai yi gidan zama ba sai da ya fara yin masallaci. Shine Allah madaukakin sarki ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin. Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallahi, kadai waɗanda suke raya masallatan Allah, man amana billahi su ne waɗanda suka yi imani da Allah, imani na gaskiya, Wal yawmil akhir, su ne waɗanda suka yi imani da ranar lahira, imani na gaskiya. Wa aqamas salata, su ne wanda tsaida sallah ya dame su. Wa ataz zakata, su ne waɗanda in an hore musu dukiyar zakka ba sa ƙyashi, suna yi. Walam yakhsha illa Allah, su ne waɗanda sun fi tsoron Allah sama da kowa. Sai Allah ya ce fa asa ulaika, da sannu irin waɗannan ay yakunu minal muhtadina, su ne shiryayyun bayi. Muna fatan Allah ya sa mu cikin su da rahamarsa.
Amin.
Da haka ya ƴan uwa, Ubangiji subhanahu wata'ala yana matuƙar farin ciki da wanda zai gina ɗakin ibada na Allah, masallaci kenan. Shine da kansa Allah yana faɗa, allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Waɗanda duk yadda muka ba su dama a ban ƙasa za su tsaye da sallah, za su ba da zakka. An gane ko? Sai Allah madaukakin sarki ya ce walillahi aqibatul umur, abin da kuma zai je zo yana ga Allah. To amma sanin Allah ne madaukakin sarki, ba dukkan mu ya horewa damar da za mu gina masallaci ba. Shi yasa malamai suka ce ko baka da kuɗin gina masallaci kana iya gina masallaci. Kila mai tambaya ce to ta yaya? Gina masallaci iri biyu ne, akwai al'imaratul hissiyya da al'imaratul ma'anawiyya. Gina masallaci ginin da ido ke iya gani, a samu fili a ɗora bulo kan bulo har gini ya kammala, wannan gina masallaci ne. To amma da an yi wa masallaci haka shikenan an gama gina shi? A'a, shi masallaci ba ɗakin kwana ba ne, masallaci wajen ibada ne. Dan ka gina shi in ba a ibadar a ciki har yanzu ginin bai kammala ba. A yi sallah a masallaci shi ma gina masallaci ne. Duk da ita sallah tana iya yiwa ko ba a ginannen waje ba, amma gina mata waje yi mata gata ne. Sannan yin sallar shi yake tabbatar da sunan masallacin ba ginin ba. Ina fata an gane. Yanzu wannan masallaci da aka gina, da za a kulle shi ba a sallah ba a ibada, bai zama me ba, bai zama masallaci ba, ba shi da bambanci da gidan kwana. Amma yin sallah a ciki ita take tabbatar masa da sunan masallaci, take bambanta shi da ɗakin kwana. Don haka in kai Allah bai hore maka damar ka gina masallaci da kuɗinka ba, to ka gina shi da aikinka. Ka tabbatarwa da masallaci sunansa na me? Masallaci. Ta yadda ba ganda ba kasala, nesa ta zo maka kusa, duk inda ka ji hayya alal sala hayya alal fala, ka zo masallaci kai sallah. To idan kai haka, kai ma za ka shiga cikin masu gina masallaci, cikin masu raya masallaci. Wancan ayar da muka karanta ta raya masallaci ba kawai rayawa ta ginawa ba, rayawa ta ginawa da kuma ta aiki. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ku sani masallatai na Allah ne, kar ku bautawa kowa tare da shi a ciki, shi kadai za ku bautawa. Kuma shi yasa yadda falala ta zo na mai gina masallaci ginin bulo da bulo, haka falala ta zo ta mai sallah a masallaci, yin sallah ta farilla, sallah ta nafila, karatun alqur'ani, darasi, yadda za a karantar da mutane addini su fahimta. Wannan duk yana cikin raya masallaci, yana cikin gina masallaci. To wannan ma akwai falala masu tarin yawa game da haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim da wasunsu suka rawaito daga Abu Huraira, annabi ya ce sab'atun yuzilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Mutum bakwai Allah zai musu inuwa da inuwa al'arshi ranar da babu inuwa sai ta al'arshi. To daga ciki sai ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa take ɗamfara da masallaci. Malamai suka ce me zuciyarka ta ɗamfara da masallaci? Shine ina ka fito masallaci, ina za ka masallaci, ka fito daga azhar ka komo la'asar, ka fito daga la'asar ka komo magriba, an idar da magriba an zauna an yi darasi, an yi isha, kuma ka tafi gida. Qalbuhu mu'allaqun bil masajid, zuciyarka ɗamfara take da masallaci. Domin yadda zuciyarka take maƙalƙalewa masallaci dan ibada da koyan addini da yin zikiri da yin karatun alƙur'ani, Wani kuma zuciyarsa ɗamfara take da stadium. Duk ƙwallon duniya da za a yi zuciyar ta sani, kuma Allah Allah take ta je. Yadda kake gaggawa ka zo masallaci, shi haka yake gaggawa ya je wajen aiki na saɓan Allah. To kaga shi ba ƙaramin gata Allah madaukin sarki ya maka ba. So daka wannan ma ba ƙaramar falala bace ba ya ƴan uwa. Sannan yana daga cikin abubuwan da za mu yi wajen raye masallaci, samar da darussa a cikinsa bayan sallah. Lallai ya zama cewa a masallacin nan a buɗe wani darasi wanda mutane za su gyara fatiharsu. Da yawa daga cikinmu, da yawa daga cikinmu, wallahi fatihar mu ba ta fita da kyau. Kuma fatihar nan fa in babu ita babu sallah. Manzo Allah ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga wanda bai iya fatiha ba, ba wai kawai karanta ba, iyawa. To ina iyayenmu magidanta, dama ta samu. Kila lokacin da ake yaro ko da yarinta ba a samu cikakkiyar damar ba. Yanzu ga dama ta samu, a samu wani ya sayyidi wani anakallahu, a zo a rinka karatun keke da keke, kowa a ji fatiharsa ta fita daidai. Saboda wannan abin in baka yi shi a duniya ba fa, za a zo a ranar da za ka yi. An ka kuskure ka tafi lahira baka iya fatiha ba, ma'ana duk sallar da kai fa baka yi ba. A duniya ne ake gyarawa, a lahira ba a gyara. Duk wanda ya riga ya tafi da kuskurensa shikenan aiki ya jike masa. Da haka kar mu ji nauyi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da girman su Qur'ani ya fara sauka, amma da suka sa dan ban karatu sai da suka haddace a haka. Har matansa, shi kansa manzo Allah ya cika shekara 40 sannan Jibril ya sauko mai, kuma ya zo ya fara dora masa karatu daki daki har ya sauka. Shi yasa Bahaushe hikima zance ce gemu baya hana neman ilimi. Mu yi amfani da daman mu, saboda yanzu ka wuce yanzu a kai ka islamiya, yanzu kai dai ka kai ɗanka. Ka wuce yanzu baka yi karatu ba a ce ka makara ai ma bulala ta makara ko bulala baka iya hadda ba. To amma ga dama dai ta samu. Kuma fa in ka ji an ce ka wuce bulalar a wajen mutum ne dan uwanka, amma wajen mala'ika baka wuce ba. In ka tafi lahira haka wallahi zani ka za su ai, wallahi duka mutum zai ci. Da ka samuwar masallaci a unguwa dama ce ta mutane su gyara addininsu, musamman magidanta, musamman magidanta. Abu na biyu yana daga cikin fa'idojin masallaci haɗa kan al'umma. Me yasa Annabi da ya je Madina bai fara gina gidan zama ba sai da ya gina masallaci? Saboda so yake haɗa al'ummarsa. A masallaci ne ake haɗuwa kowa da kowa. Wani baka isa ka haɗu da shi ba in ba a masallaci ba. Wani babban mai matsayi ne, in ka ce za ka gan shi sai ka cike takardu, sai kai ta ɗaukar lokaci ba za ku haɗu ba, amma a masallaci sai ku haɗu. Wani ba wai mai matsayin ba ne, amma sabgarsa daban taka daban, amma masallaci zai haɗa ku. Masallaci ne kawai zaka zo ka tarar da mabambantan mutane duka sun haɗu a sahu ɗaya. Amma in ba a masallaci ba, na namu na namu ake yi. In ba a masallaci ba zaka ga 'yan kasuwa su kaɗai suke sabga su, 'yan siyasa su yi tasu daban, ma'aikatan gwamnati su yi nasu daban, masu sana'a hannu su yi nasu daban, kowa ƙungiyoyinsa daban. Amma a masallaci ne zaka zo ka tarar da ɗan kasuwa, ɗan siyasa, malamin addini, ɗan boko, ɗan kwangila, duk masallaci zai haɗa su. Sai a isar da saƙon da in ya fita daga masallaci zai je kowace ma'aikata. Ɗan kasuwa ya kai kasuwa, ma'aikaci ya kai ma'aikatarsu, kowa. To manufar masallaci haɗa kan al'umma. Da haka ku yi amfani da masallatayya wajen haɗa kanku. Me amfanin haɗa kan al'umma? Don a samar da zaman lafiya, a samar da yanayi mai kyau na tarbiyya, a samar da ƴan uwantaka ta imani. A masallaci ku rinƙa tattauna me matsalar unguwarku. Unguwarku tana da matsalar tsaro, daga masallaci za ku shirya za ku yi maganinta. Ku je ku ga DPO ne na yankin ku, daga nan har ku je ku ga gwamna, kuna da damar wannan. A masallaci za ku yi maganin dukkan wani ɓata gari da zai iya kawo ɓarna a unguwarku ta hanyoyin da suka dace. Tarbiyya ta rarrashi ne, a yi masa nasiha, in yaƙi a ɗau mataki na hukuma, a haɗa shi da hukuma. Irin waɗanda suke zuwa suna ha'intar 'ya'yan al'umma suna sayar da ƙwaya, daga kwamitin masallaci ya kamata a rinka ɗaukan matakin da ya kamata na magance irin wannan. A masallaci za ku taimaki junanku. Wani ana nan ana sallah da shi zai faɗi ya mutu.
A masallaci ya kamata a yi mitin. Wannan mutuwar ba wanda ya fi ƙarfinta, kowa tasa za ta zo. Wane da muke tare da shi ya faɗi ya mutu, ya iyalansa, wace makaranta suke, ɗan uwanmu ne, yaransa sun ci gaba da zuwa makaranta. To wannan shine, in kuna yin haka to kun wa kanku da kanku gata. Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa, duk wanda yake so in kula masa da bayansa in ya mutu, to shi ma wanda ya riga shi mutuwa ya kula da na gabansa. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. In kana so in ka mutu ƴaƴanka da iyalinka kar su shiga mummunan yanayi, to kai ma kula da ƴaƴa da iyalin wanda ya gabace ka. To kai ma in Allah yadda Allah madaukakin sarki ba zai lalata zuri'arka ba, ba zai bari bayan ka ta wulaƙanta ba. Ammal jidaru fa kana ligulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Wani mutumin kirki ne ya faɗi ya mutu rana tsaka, yana da ƴaƴa, yana da dukiya, amma ƴaƴan suka ɗauko wulaƙanta. Dukiyar an binne ta ne a ƙarƙashin katanga dan kada azzalumai su gane su cinye musu. To kuma sai katangar ta zo faɗuwa. Allah ya turo annabawa guda biyu suka zo suka tuɓe, suka yi aikin birkila da lebura, suka tashi katangar. To shine Allah ya ce, kun ga wannan katanga guda biyu, katanga da kuka tayar? Annabi Khidir yake gaya Annabi Musa, wannan katanga da kaga mun tayar gidan wani mutumin kirki ne, amma ya mutu, amma yana da ƴaƴa. Kuma a ƙarƙashin katangar akwai arziki da ya binne na ƴaƴan in sun girma su gani. To shine Allah ya turo mu mu zo mu gyara musu. Kaga Allah bai bar ƴaƴansa sun lalace ba saboda me? Nagartarsa. To ta masallaci duk za mu samu irin wannan. A masallaci za ku iya yin aiki na sulhu, wanda in dai masallaci zai ba da abin da ya kamata ya bayar na hidima, to yankin inda masallaci yake da wuya ka ji an je police station, da wuya ka ji an je hizba. Za mu rage ayyuka na tashin tashina ta hanyar sulhu. Wane da wane ne an samu saɓani da matarsa, za ta iya garzayowa ta zo wajen liman, gidan liman, liman uban kowa ne, kuma liman kamar likita ne. Likita duk inda cuta take a jikinka za ka je ka buɗe masa, saboda ka yadda da ya sani, saboda shi Allah ya ba wannan girma, shine dattijan al'umma, shine mai rufe tsaraicin al'umma, zai ga tsaraicin kowa kuma zai rufe. To haka limamai suke, kamar yadda Allah ya ɗora musu nauyi. Wani zai zo ya faɗa wa liman faɗansa da mahaifinsa, wani ya zo ya faɗa wa liman faɗansa da mahaifiyarsa, wani ya zo ya faɗa wa liman faɗansa da matarsa, kuma duk liman ya je ya kashe ya rufe, magana ta wuce. To in masallaci yana abin da ya dace, duk za a samu irin wannan. Da haka duk mutanen da Allah ya arzurta su suka samu masallaci a kusa da su, to Allah ya gama musu dukkan gata, sai dai in ba su san kansu ba. Sai dai in ba su san kansu ba. Watan azumi zai zo, dama ce ta ayi salloli a masallaci, dama ce ta ayi kwamiti na sanin marayun kusa da kusa, mai taro mai sisi. Ba za ka iya ciyar da ɗan adam ba, amma rage masa zafi da raɗaɗin rayuwa. Duk yadda kake ganin kana cikin wahala, wallahi akwai wanda kai mawadaci ne a kansa. To yi ƙoƙari ka taimaki wanda yake ƙasa da kai. Kar ka rinka kallon wanda ya fi ka. In kana kallon wanda ya fi ka ba za ka gode wa Allah ba. Rinka kallon kai waɗanda ka fi suna nan kuma da yawa. To duk ta masallaci za mu samu irin waɗannan damammakin. Yana daga cikin abubuwan da za mu yi don mu taimaki kanmu. Ka yi wa kanka alƙawari, ba wanda ma ya sani, tsakaninka da Allah. Duk ƙarshen wata zan siyo turaren wuta in aje a masallaci, ba ma sai wani ya sani ba. Duk ƙarshen wata zan siyo tsintsiya guda biyu ta kwakwa in kawo masallacin unguwarmu. Wallahi wannan baka san me zaka je ka tarar ba. Amma yana daga cikin rashin wayan mu wani lokaci, Allah bai baka damar ka gina masallaci ba, kuma hankalinka gaba ɗaya baya kan wace gudunmawa zaka ba masallaci. Babu, baka tunani. To ma wani abin da ya fi takaici, mu a cikin mu har akwai barayin masallaci. Shi ba wai ya kawo ba ne, ne ya sace ne. Ba inda yake ɗanawa ya satarsa sai masallaci. Mutane sun zo sun sakata, sun saki rai don su bauta wa Allah. Ka ɗauke musu abin hawa, ko ka ɗauke musu takalmi, ko ka sace musu waya, ko ka saci Ƙur'ani. Kamala Abdulwahab ya ce Ƙur'anin ma da ya hana satar sun sace shi.
Kaga ƙarshen sata ke. Irin wannan yana faruwa da yawa. Wannan ba ƙaramin asara bace, ba abin dariya ba ne. Ma'ana yadda mutane suke samun aljanna da masallaci, wani kuma wuta fa zai je da ta masallaci. Wani masallaci ne sanadiyar zuwan sa wuta. Ka zo ka sace kayan masallaci, ka saci abu a masallaci, ka tada hankalin masallata, ka hana musu zuwa sallah. Saboda suna tsoron in sun zo sun aje babur ɗinsu ba su da garantin za su fita su tarar, sun aje takalmin su ba su da garantin za su fita su tarar. Mutane kuma ba za su zo masallaci ba takalmi ba. Dan wani kwan masallaci ne ka cire, dan fanka ce an cire, agogo nan in za a aje masallaci sai an masa bagala, an sa kwado sama da ƙasa. Bai kamata ba wallahi. Amplifier sai an mata bagala sama da ƙasa. Haba haba, wani wace iriyar asara ce da lalacewa. Wani wace iriyar asara ce da lalacewa. Ubangiji ya ce zalika wa may yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Kun ji abin da muka gaya muku? To duk mai mutunta abin da ya danganci Allah alama ce ta akwai tsoron Allah a tare da shi. Abin nufi in kuma mutum baya mutunta abin da ya danganci Allah fa alama ce ta ba tsoron Allah a tare da shi. Kuma ka kiyayi Allah ya waiwaye ka da azabarsa alhalin ka keta alfarmarsa, ba zai maka daɗi ba. Ku karanta suratul fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, zaka ga yadda ƙarshen masu taɓa masallaci yake karewa. Ubangiji yake gaya wa annabi, domin abin ya faru ne ba a haifi annabi ba. Yace alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, baka ga yadda Ubangijinka ya da mutane ma'abuta giwa ba? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, baka ga ya mayan musu da makircin su kansu ba? Wa arsala alaihim tayran ababil, ya turo musu da tsuntsayen gidan wuta, tarmihim bi hijaratin min sijil, suna jifan su da duwatsun gidan wutar. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, ya mai da su kamar karmamin da dabbobi suka shiga suka ci suka tattaka. Wani azzalumin sarki aka yi a ƙasar Habasha, ya ƙulla wa masallaci shi sai ya rusa masallacin Ka'aba. Asali shi abin da ya fara yi, wai zai kishiyanci masallacin Ka'aba ne. Ya gina wani ƙaton ɗaki a garinsa, ya ce musulmi ko a ce mutanen da suke wannan lokacin su daina zuwa Ka'aba suna girmama Ka'aba, domin a lokacin ba musulunci. Kun san maguzawan Makka sun gaji girmama Ka'aba tun zamanin Annabi Ibrahim. Ba wai Allah suke bautawa ba, amma dai kawai ɗakin sun gaji girmama shi da mutunta shi iyaye da kakanni. Tare da shirkar su suke yi, duk abin da Allah ya ce kar a yi suna yi, amma dai suna girmama Ka'aba. Kamar a ce kai ba Kano ne kana girmama Dala da Goron Dutse saboda ka tashi ka tarar da ita iyaye da kakanni. To haka suke. To shi kuma sai kishi ya motsa masa, dan me ake girmama wannan ɗakin? Bari ya wani ɗakin da ya fi shi dan mutane su dawo nasa su bar wancan. To shine sai ya ƙatotan ɗaki. Da ya ɗakin, to ɗaya daga cikin Larabawa, duk da fa ba musulmi ba ne ba ma guje ne, amma sai kishi ya motsa masa, ya za a yi aiwa Ka'aba kishiya. Kawai sai ya tafi wancan ɗakin cikin dare, ya shiga, ya yi kashi, ya lallambata kashin, ya ɓata ɗakin. To da gari ya waye aka zo aka gaya wa sarki, wannan ɗakin naka fa da kai ka ta fare hamshaki, wani ya zo ya kata-kata da shi da kashi. Sai ce to na tabbatar ba wanda zai wannan sai masu wancan ɗakin, kishi ne su ma ya motsa musu. Sai ya rantsa ya ce to sai na rusa wancan. To bai san ya ciyo abin da ya fi ƙarfinsa ba. Shine ya ɗauko wata ƙatotuwar giwa, kamar ka ce yanzu ya ɗauko gireda ko katafila, saboda su a wancan lokacin in za a rusa abu ko za a ɗauki abu mai nauyi giwa ake kawowa, ita ce a madadin katafila ko gireda. Suka taho da giwan nan tinkis tinkis har suka zo gindin Ka'aba. Sai da aka zo gab da isa Ka'aba, giwa sai ta tubure. Akai akai giwa ta je sai ta ki. Idan aka juya ta ba daidai Ka'aba ba sai ta tafi, amma idan aka juya ta ta fuskanci Ka'aba sai ta ki tafiya. To sai ya gane cewa lallai giwan nan akwai wata matsala, ya ba ta so ta fuskanci wannan ɗakin. Kaga nan Allah ne ya so shi da rahama da ya gane. In giwa tana dabba ta ƙi ta wannan ta'addancin, ina kai a matsayinka na mutum, bai kamata kai ba. Amma sai ya ƙi, sai ya kasa ganewa. Mai rabon shan duka bari ba ta magani. Ya rinka dukan giwa, ya rinka dukan giwa, giwa ta ƙi tafiya. To ai ko can sai sama ta canja, sai sama ta yi ja. Shikenan sai ga wasu tsuntsaye ba a san daga inda suke ba, kawai suka taso. Adadin tsuntsayen adadin mutanen.
Lambar su ɗaya. Mu ɗauka in mutanen 1000 ne, to tsuntsayen ma 1000 ne. Kowane tsuntsu kuma an turo shi wajen mutum ɗaya. Kuma kowane tsuntsu a bakinsa akwai dutse ƙwaya ɗaya, kuma dutsen nan one battle for one man, na mutum ɗaya ne. Kowane tsuntsu sai da ya zo saitin kan mutumin da aka turo shi sai ya sako dutsen. Wato malamai suka ce dutsen daman na gidan wuta ne, wuta kuma fa ba ta duniya ba, ta lahira. Manzo Allah ya ce wutar lahira ta ninka wutar duniya sau 70. Sau 70, ba zafin su ɗaya ba. Da Allah ya turo Annabi Adamu duniya, sai Adamu ya ce Allah ka bani garwashin wutar da zan rinka dafa abinci in kunna haske. Sai Allah ya ce da mala'ika ɗauko masa garwashi ɗaya ka kawo masa duniya. Da aka ɗauko garwashi ɗaya aka taho da shi duniya, kan a shigo sai duniya ta fara yankwanewa kamar leda an kara ta da wuta. Allah ya bar mala'ika ya haka ne dan ya gwada mana zafin wuta. Amma Allah ya san daman garwashin wuta ɗaya na jahannama ba zai iya shigowa duniya ba. Mala'ika ya ce ya Ubangiji, wannan garwashin ba zai shigo nan ba, in ya shigo kona ta zai yi, narka ta zai duka. Sai ce koma ka je ka wanke ta sau 70 sai ka kawo musu. Amma duk da haka ku ga wannan wutar tamu in ta ci abu ya take masa. To dutsen fa da aka ɗauko musu na daga cikin wuta aka ɗauko shi. Shi yasa malamai suka ce idan dutsen ya sauka akan mutum, yadda ka san ka sa a ƙusa a wuta ta yi ja ka soki leda, za ta tsaya? Fit take shiga. To haka dutsen ya rinka shiga ta kansu yana ɗigewa ta duburarsu, yana wucewa suna faɗuwa suna mutuwa. Kata kata Allah ya da su. Waɗannan su mabiyan aka yi wa haka. Shi ko uban tafiyar sarkin sai Allah ya ƙyale shi. Sai Allah ya jefe shi da cutar riɓewar jiki. Ya kama hanya, sarki ne fa ya zo a cikin tawaga, ana sarewa, ana algaita, ana kaza da fadawa da komai da abin hawa, duk aka kashe su aka bashi shi kadai. Dan a ja kunnen yan baya, mu sani taɓa masallaci ba abu ne mai wasa ba. Allah ya jarabce shi da riɓewar jiki, jikinsa ya rinka riɓewa, gaba gaba tana tsinkewa tana faɗuwa, har ya koma garinsu. Yana tafiya sai ɗan yatsa ya tsinke ya faɗi, sai mabi da shi ya tsinke ya faɗi, sai gaɓar hannu ta tsinke ta faɗi, da haka da haka Allah ya kashe shi har ya mai da shi garinsu. Yana zuwa daidai ƙofar gari an gama da shi ya mutu a can. Da shine Allah ya ce faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ubangiji ya bar wannan darasi ne don mu san alfarma masallaci. Taɓa masallaci ba abin wasa ba ne ba. Masallaci waje ne mai kima mai daraja, kuma waje ne da ake samun kima ake samun daraja. Duk wani mutumin kirki da ka sani a duniya, masallaci ne ya kyankyashe shi. Shi yasa ita kanta duniya da Allah yake so ya kyankyashe mutanen kirki a cikinta, masallaci ya fara gina mata. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka. Masallacin Makka shi aka fara gina a duniya. Malaman tarihi sun ce mala'iku Allah ya turo suka gina tun bai turo Annabi Adamu ba. Wasu suka ce a'a, Adamu ne. Adamu yana sauka a duniya, aikin da ya fara wa Allah shine gina Ka'aba. To haka dai haka dai, sannan annabawa suka zo suka rinka sake gina ta, suka rinka sake gina ta, domin lokaci bayan lokaci Ka'aba takan tsufa, wani lokaci ruwa yakan ci ta kamar za ta faɗi. Lokacin da aka yi ruwan dufana, ruwa ya ci ta, duk ɓangarorinta kamar za su faɗi amma ba su faɗi ba. Ita kaɗai ce gidan da ya saura a duniya bai faɗi ba lokacin da aka yi dufana. Shi yasa ake kiranta da Baitul Atiq, yantaccen ɗaki. Da Allah ya ce wali yufu nuzurahum wali yatawafu bil baitil atiq, yantaccen ɗaki. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa masallaci alkhairi ne, masallaci nutsuwa ne, masallaci tarbiyya ne. Kamar yadda na gaya mana, duk mutumin ƙwarai masallaci ne ya kyankyashe shi. Yanzu duk sahabban annabi da zaka faɗa daga jami'ar masallaci suka fita. Da wasunsu mashayan giya ne, da wasunsu kaza ne, amma masallaci ne ya kyankyashe su, ya canja rayuwarsu. Shi yasa by experience, ta hanyar gogayya da muke da ita wajen mu'amala da masallaci da sanin masallaci, duk yaran da kaga sun lalace a unguwarsu ba masallaci. Yaran da suke tashi ƴan shaye-shaye da sauransu, wallahi galibin su ba unguwa, ba maƙotan masallaci ba ne. Kuma iyayensu ba su juri su ɗauko su daga nesa su kawo su masallatan ba. Wata albarka da Allah ya wa masallaci, kun san babu abin da yake kore shedanin mutane da shedanin aljanu kamar kiran sallah. To masallaci ku ana kiran sallah sau nawa? Sau 5 kullum.
Da haka ko shedanin aljanu ne a kusa da kewayen ku, wannan kiran sallar da ake korarsu ake yi. To haka shedanin mutane. Ku je ku tambaya duk wata unguwa da ake da wani ɓata gari da an gina masallaci, ba sai ka ce ya tashi ba, ba sai ka ce ya sai da gidansa ba, da kansa zaka ga ya sallama ya bar wajen, saboda maganin shedanu ya zo. Masu sai da ƙwaya ne ba sa makotaka da masallaci, ƴan daba ne ba sa makotaka da masallaci, duk wani ɓata gari baya makotaka da masallaci. Kuma ku gwada ku gani, na ba ku wannan assignment ɗin, ku sa ido. Sannan yana daga cikin albarkan masallaci ɗaga darajar unguwa yake yi. Shi yasa za ku ga ko gwamnati, kai ko gwamna kafiri ne ko shugaban ƙasa kafiri ne, in za a fitar da fulotai sai an yi me? Sai an yi filin masallaci, saboda su kansu sun gano wajen ibada ɗaga darajar fulotan wajen yake yi. Ku nan maƙotan Tudun Yola ne, ba za a gaya muku tarihin Tudun Yola ba. Tudun Yola ku duddufi ne ba. An kawo ni Tudun Yola in sai fili lokacin 400,000, 500,000 kafin zuwan Darul Hadith. Mutane guduwa suke, fadama ce. Amma ana masallacin Darul Hadith yanzu fili sai kayi da ƙyar ka samu na miliyan 5, sai kayi da ƙyar miliyan 20. Haka masallaci ya zo ya ɗaga darajar wajen. A wata asalin ma daman ba a samu. To da haka masallaci yana da albarka ta duniya da kuma albarka ta lahira. Da haka mu yi ƙoƙari mu albarka, mu riƙo da wannan albarka, mu more ta. A yi ƙoƙari a buɗe wa yara matasa tahfiz, hadda Ƙur'ani, hadda Ƙur'ani. Mahaifiyar Imamu Ahmad ɗan Hanbali take ba da tarihinsa, ta ce maraya ya tashi, amma kullum asuba in an yi kiran sallar farko zan tashi in masa alwala, ko ni ina jinin haila bana sallah, zan yi masa alwala in fesa masa turare in zo in aje shi a sahun gaba. Tace dan haka da kuke ganin ya zama wani ana faɗarsa, masallaci ne ya kyankyashe shi, masallaci ne ya kyankyashe shi. So da haka ku yi ƙoƙari ku dasa ƴaƴanku a masallatai, su karanta alƙur'ani su iya, su za su zo su riƙe kuma su ci gaba da yaɗa alkhairi a duniya baki ɗaya. In kun yi haka kun musu gata, kuma kun yi wa kanku da kanku gata insha Allah. Da haka fa'idojin masallaci suna da yawa, amma ba za mu ƙure komai da komai ba saboda na san wasu abubuwan za su biyo muku a baya a cikin karatu. Illa iyaka kamar yadda zan faɗa, abubuwa na ƙarshe da zan ambata mana shine buɗe masallaci idan an gina shi irin haka yana daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye a duniya, duk mutanen unguwar da suka yi masallaci to sukan zo su gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya je ya buɗe musu, a yi sallah, a yi jawabai, a wa'azantar, shikenan daga nan kuma sai sallah ta ɗore kamar yadda muka yi a yau insha Allah. Allah madaukakin sarki ya ba da labarin saboda sanin Annabi yana haka ne ma har Yahudawa suka taɓa shirya wa Annabi makircin su kashe shi. Suka san ba ta hanyar da za su same shi a sauƙi sai in sun gina masallaci sai su gayyace shi buɗewa. Suka gina masallacin suka gayyaci Annabi buɗewa, da ya zo yana zaune inda aka tanadar masa ya zauna, sai suka sa wani ya hau sama ya sako masa dutse. Manzo Allah yana zaune kawai sai aka ga ya tashi. Ko ƴan rakiyar da suka rako shi bai ce musu ku taho ba, kawai ya kama gabansa yana tafiya. Shi mala'ika Jibrilu ne ya zo ya ce masa tashi, wajen nan da kake zaune an shirya maka wani abu. To kawai ƴan rakiyar manzo Allah sai raka shi gida suka yi. Annabi ko yana zuwa gida, Allah ya ce masa ka tura a rusa masallacin. Shine aka kira masallacin da Masjidu Dirar, masallacin da aka gina shi ba dan manufar bautar Allah ba, sai dan ayi amfani da damar a kashe Annabi. Shine Allah ya ce la masjidun menene la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Sai Allah ya ce afaman assasa bunyanuhu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun amman assasa bunyanuhu ala shafa jurufin harin fanahara bihi fi nari jahannam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. La yazalu bunyanuhum alladhi banaw ribatan fi qulubihim illa an taqatta'a qulubuhum. Da haka Allah madaukakin sarki yasa aka je aka rusa wannan masallaci. To da haka a gina masallaci, a zo a buɗe, a yi bayani, Wannan sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sannan sanya wa masallaci suna, la'alla sunan nan ya zamo na wani mai rai ne ko wani matacce, shi ma abu ne wanda yake addinin musulunci yayi masa tanadi, ba baƙon al'amari ba ne ba. Shi yasa duk lokacin da mutane za su yi addini to su rinka komawa turbar magabatansu, su rinka karanta yadda abin yake domin ya zama su ma sun yi daidai ba su kuskure ba. Imam al-Bukhari a cikin Sahih al-Bukhari yayi babi ya ce babun hal yuqalu masjidu bani fulan, babin da yake bayani akan cewa shin ana cewa masallacin suwa ne ko masallacin wani. Thumma awrada hadith Ibn Umar, sai kawo hadisin Abdullahi dan Umar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, haqiqa annabi sallallahu alaihi wa sallama sabaqa bainal khayli, an yi tseren doki da shi. Manzo Allah yana kilisa, yana tseren doki, an gane ko? To wata rana an yi tseren doki da annabi, allati qad udmirat, dawakan da aka daura, aka daure, aka tirke su, aka kiwata su, irin dai dawakan polo ko makamantan haka. To irin waɗannan dawakan su na musamman ne, tirenin daban ake ba su. Wajen tseren inda za a kai, inda idan mutum ya riga zuwa ya riga ya sha ya ci, min saniyati ila masjidi Bani Zuraik, daga wani waje da ake kira da Saniya a Madina zuwa wani waje da ake kira Masjidu Bani Zuraik. To kaga Masjidu Bani Zuraik, masallacin ƴaƴan Zuraiku, to shine mahallin shahid. Wannan shine abin da Imam al-Bukhari ya kalato na hujja, ya ce kenan ya tabbata ana iya sa wa masallaci suna, kuma sunan na mutum, sunan wane ko sunan ƴaƴan wane. To shine Hafiz Ibn Hajar yake cewa a Fathul Bari ya ce yustafadu minhu, za mu fa'idanta daga wannan hadisi jawazu idafatil masajidi ila baniha, ya halatta a jingina masallaci zuwa ga wanda ya gina shi, awil musalli fiha, ko mai yin sallah a masallacin, wani ya fi kowa sallah a masallacin sai a ce masallacin wani, duk ana yi. Sai ya ce wayaltahiqu bihi jawazu idafati amalil birri ila arbabiha, wayultahaqu bihi ko wayaltahiqu bihi, wannan kuma yana nuna ya halatta ana riskar da jawazu idafati amalil birri, halaccin jingina ayyukan nagarta ila arbabiha zuwa ga wanda suka yi. Wa inna ma awrada al-musannif, Ibn Hajar ya ce Bukhari ya kawo wannan hadisin ne bi lafzil istifhami, da sigar tambaya, shin ana yi? Yace liyu nabbiha ala anna fihi ihtimalan idh yuhtamal ay yakuna zalika qad alimahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa Bukhari ya kawo da sigar tambaya, ya ce domin abin zai iya yiwa annabi ya san an yi, zai iya yiwa annabi bai san an yi ba. To amma dai magana ta keke da keke shine annabi ya san an yi, domin shi abu in annabi yana raye yana faruwa da sunan addini, ko annabin bai sani ba, in na kuskure ne Allah zai sanar da shi dan ya hana mutane. Shi yasa sahabbai suka ce lokacin da annabi yake raye bai bar duniya ba, hatta hirar da muke da matanmu a gida ɗarɗar muke, muna tsoron kar mu faɗi wata maganar da bata halatta ba, mun san gobe gobe wahayi zai sauka, Allah ya ce a daina. Yace suka ce to amma bayan annabi ya bar duniya sai muka saki jiki, mun san yanzu wahayi ya daina sauka. Ina fata an gane. Da haka koda abu annabi bai san da shi ba, in dai annabin yana raye a lokacin wahayi yana sauka, to ai shi Allah ya sani, in na kuskure ne Allah zai gaya wa annabin ya ce ka hana su a daina. To da haka dai malamai sun yi maganganu da yawa, bari in ja gaba in sake kawo mana wasu maganganu na malamai duk dai dan mu fa'idanta. Ibn al-Arabi, al-Imam Hafiz Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki yana da littafi sunansa Ahkamul Qur'an na tafsiri, juz'i 5. Yake faɗa a cikin littafin ya ce al-masajidu, masallatai, wa in kanat lillahi mulkan, ko da mallakar Allah ne, wa tashrifan, kuma an ce da suna Allah ne dan girmama su, fa innaha qad nusibat ila ghairihi ta'rifan, ana iya jingina su ga wani Allah dan a san su a fayyace su, ma'ana a tantance. Yanzu a Kano ba muna da masallacin Murtala ba? Da an ce masallacin Murtala ka san wani masallaci ake nufi. To dan a rarraba masallatan a sani, akwai masallacin sarki, akwai masallacin waje na fage kenan ko, akwai masallacin kaza. To dan haka ya ce ana iya yin haka dan kowane masallaci a iya gane shi. Sai ce fa innaha qad Nusibat ila ghairihi ta'rifan fa yuqalu, ana iya cewa masjidu fulan, masallacin wani. To wannan shine magana da Abubakar ibn al-Arabi ya faɗa a cikin juz'i na 4 shafi na 277 wajen faɗin Allah wa annal masajida lillahi. To a nan ya kawo wannan magana. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin littafin Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab juz'i na 2 shafi na 208, ya ce wala ba'sa ay yuqal masjidu fulan. Nawawi ya ce babu laifi a sawa masallaci suna, a ce masallacin wani, wa masjidu bani fulan, ko a ce masallacin ƴan kabila wance ko ƴaƴan wani. Kamar yadda ina tahowa yanzu zan shigo nan na ga masallacin Alhaji na Babu Badamasi ko a nan hanya, duk ana yi, musulunci ya tabbatar da wannan. Nawawi ya ce ala sabili ta'arifi, dan mutane su san masallatansu, a iya bambance masallaci kaza daga masallaci kaza. Da haka ya ce wa ala haza, bisa ga wannan hujjoji da dalilai, fala haraja, ba laifi, min tasmiyatil masjidi, a kira masallaci bismi shakhsin muayyanin, da sunan wani mutum keɓantacce, likaunihi huwa allazi banahu, dan shi ya gina, au yusalli fihi, ko yana sallah a ciki. Sai sannan ya ce wa kadhalika, hakanan la haraja, ba laifi, min itlaqi ismi ahadi ulama'il muslimina, a sawa masallaci sunan ɗaya daga cikin malaman musulmi, au a alamihim, ko wasu manya daga cikin manyan musulmi, kamar a ce masallacin mai alfarma sarkin musulmi, ba laifi ba ne in an yi wannan. Min babit ta'arifi faqad, dan niyyar a sani a tantance kadai. Lakin la yanbagi, sai dai bai halatta ba, ayyu sammal masjidu bismi man urifa bil bid'a, a kira sunan masallaci da sunan wani wanda aka sani da bid'a, ma'ana wani fitsararre cikin al'umma, kuma a jingina masallaci zuwa gare shi. In an yi haka an cutar da masallaci, kamar a samu wani fitaccen mawaki ko fitaccen mai kiɗa ko mai rawa ko makamancin haka. Yace li'anna fi zalika ta'ziman lahu, domin in kai haka shi ka mutunta, wa igra'an lil awami, kuma ka sa mutane su ruɗu da shi, ay yasluku tariqatahu, dan su bi hanya irin tasa. To sannan a lokaci guda shi kuma ka wulaƙanta Allah, domin ba a jingintawa Allah abu makaskanci, ana jingintawa Allah abu ne mai kima, mai daraja, mai mutunci, tare da komai mallakar Allah ne, amma Allah ba a jingina masa makaskanci cikin halittarsa. Shi yasa malaman aqida suka ce baka cewa Allah ya ubangijin alade, in ka gaya wa Allah haka zagi ne. Alade bawan Allah ne, halittar Allah ne, amma ka rasa wanda zaka jingina wa Allah cikin halittarsa sai alade? Baka ganin shi kansa Allah in yana so ya wulaƙanta mutane yana kamanta su da alade? Man la'anahu Allah wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abada tagut. To haka nan baka cewa Allah ubangijin kare, ba a faɗa wa Allah haka. Tare da kare ɗin halittar Allah ne, amma cikin halittar Allah ai makaskanci ne. Shi Allah ya yi makaskanta ne cikin halittarsa don ya nuna maka isa da iyawa, yadda yake manya yana iya yin kuma ƙanana. Da haka ba a jingina masa ƙananan ababin ladabi. Shi yasa za ku ga manzo Allah in zai yi wa Allah kirari da ubangijin wane, manyan mala'iku yake ɗauka ba ma na ƙasa ba. Rabba Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfila, amma baya cewa rabba munkarin wa nakir. Saboda wannan, ko da hakan ne, Allah shi ya halicci munkar, shi ya halicci nakiru, shi ya halicci maliku mai tsaron wuta, amma ka rasa wanda zaka jingina masa sai waɗanda suke a babin azabtarwa ko a babin wanda ba su kai wasu daraja ba, alhalin akwai wanda suka fi su daraja. Ina fata fahimci wannan. To da dai na cika mana wannan ne dan ya zama cewa muna da masaniya da guzuri dangane da yadda addinin mu ya tanadi komai na yadda za mu bauta wa Allah, hatta sunayen da za mu sa wa masallatai da halaccin yin haka addinin musulunci bai bar mu a cikin duhu ba. Duk malaman nan da na kawo maganganun su yau da yawan su sun bar duniya da sama da shekara 700 bakwai. Kuma na kawo mana hadisi kai tsaye marfu'i, tun annabi yana da rai ana sa wa masallatai suna. Shi yasa ma akwai masallacin da amsa sunan Nana Aisha yake yi, ana kiransa da Masjidu Aisha. An gane ko? Kuma wannan tun sahabbai suna da rai, tun Aisha tana da rai. Yanzu zaka je, in ka je Makka, ka je Madina, akwai Masjidu Bilal, akwai Masjidu Ali, akwai Masjidu kaza, sunaye sunaye. Wasu masallatan zaka samu gidajen sahabban ne da suka mutu suka bari, sai ƴaƴansu suka bari aka rusa aka mayan musu da su masallaci, to sai masallatan suke amsa sunayensu. Fatan mu dai Allah madaukakin sarki ya saukar da albarka a wannan unguwa sanadiyar wannan masallaci.
Kuma kamar yadda na faɗa muku, yana daga cikin albarkar masallaci, masallaci yana iya tashin komai da kuka sani. Yanzu kun ga masallacin nan ƙarami, amma ba ku sani ba yan nan da wani lokaci, Allah shi ya san wani lokaci ne za ku iya zuwa ku tarar ya cinye unguwar nan. Masallaci yana tashin har kamfani. Kun ga dai ƙarshe kenan. Masallaci yakan tashi kamfani. Ballantana gidan zama, wannan ƙaramin alhaki ne. Masallaci ya tada gidajen zama ba su da iyaka. Masallacin Usman bin Affan na Gadon Kai wanda kuke gani yanzu, gefen sa da katotan supermarket ne, Hafsa supermarket. Amma ya tashe shi ya cinye shi. To da haka masallaci yana da albarka ƙwarai da gaske. Sannan yana daga cikin alherin masallaci, babu wata ƙasa da tafi daɗewa a duniya kamar sa. A yau duniya babu ƙasar da ta kai masallaci daɗewa. In ka gina makaranta ko ka gina kamfani ko ka gina gidan zama, ƴan ƙananan shekaru ne yanzu nan za a nemi wajen a rasa. Amma masallaci a yau za ka samu masallacin da ya shekara 10,000 a duniya fa, ko sama da haka ma. Yanzu Ka'aba wa ya san daɗewa ta? Allah kaɗai ya sani. Masallacin Qudus wa ya san daɗewa sa? Ka'aba tun dufa na fa, tun zamanin Annabi Nuhu Ka'aba tana nan. Gaya mun wani gida ko wani ɗaki da yau yake nan, gari ma gaba ɗaya shafe shi ake yi a manta da shi. Kuma kamar yadda na gaya muku, babu wajen da yake wa masu mulki kwarjini na su taɓa irin me masallaci, saboda ko kafiransu sun sani shine wajen da in an taɓa ba a wanyewa. Yanzu kwana-kwanan nan an yi ministan Abuja, wani kirista ne ko? Kuma kiristan ma mai ƙin musulunci da musulmi. Duk da an yi wasu jita-jita, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, zai taɓa taɓan wasu wajaje, zai taɓa hadda masallaci. Amma kar ka ga yadda magana ta ɗau hankali, ta ɗau ido. Kowa ya shiga taitayinsa, aka yi ta rubuta petition ahir. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. To da haka in kana so kai wa kanka da kanka gata, ka gina sadaka jariyar da za ta daɗe ana mora, ka daɗe kana cin gajiyarta, gina masallaci. Shine abin da za ka mutu shekara dubu kaza yana nan bai canja ba. Ana nan ana bautawa Allah a ciki, ana nan ana mora. Amma duk wani abu da ka gina baka da garanti da ka mutu ba zai canja ba. Ko gidan da ka gina kana mutuwa an wasu kwanaki ne yanzu za ga an daddatsa shi, kowa ya ja nasa. Amma za ka ga hatta rigimar gado ba a fiye yin ta a masallaci ba, daman shi ba na gado ba ne, shi daman na Allah ne. Baga dama sai dai su ƙara su ce a ƙara a masallaci, ba sa sa ran su taɓa daga masallaci. To kaku ashe idan muna da tunani da hangen nesa da rabo, ya kamata a ce mu gina masallaci. Da haka wannan bawan Allah da ya gina wannan masallaci muna ƙare masa addu'a da fatan alkhairi. Kuma Allah madaukakin sarki yadda ya haɗa ƙaunar mu da shi a duniya, Allah ya haɗa mu a gidan rahamarsa. Allah ya sa wannan zumunci namu yadda muka haɗu da kowa da kowa a wannan masallaci, Allah ya haɗa mu a jannatul firdaus. Allah madaukakin sarki ya sa wannan masallaci yayi dukkanin abin da masallatai suke yi na alkhairi ga al'umma. Allah ya sa ya zama sanadin haɗin kan al'umma. Allah ya sa ya zamo sanadin haddace da yawa daga cikin ƴaƴan wannan unguwa Alƙur'ani. Allah ya sa ya zama sanadi na kawo ci gaba ga wannan unguwa da dukkan sauran masallatayya da suke wannan yanki. Allah ya musu albarka, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya mai da kai gida lafiya da dukkan wanda suka yi da kai kuma taimaki a baki ɗaya da mamuwa. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙon ya amfanar da mu da abin da muka ji da kuma ba mu ikon aiwatarwa. Dukan wanda suka zo wannan waje mun musu fatan alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Masha Allah, subhanahu wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.